Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin cigaban labarin mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan kwana 3, Rahina ta ji sauƙi sosai sanadin dukan da MB ya yi mata likis. Sai da ta kwanta rashin lafiya na tsawon kwana 2, ya Salim ya yi mata ƙarin jini da ruwa domin jininta ya zuba sosai. Bayan ta dawo cikin hayyacinta, ta ji sauƙin jikinta sosai, ta fashe da wani irin kuka mai cike da matuƙar baƙin ciki da nadamar abin da ta aikata. Hakika ta tabbatar a yanzu ba ta da wani gata sai Allah, babu inda za ta saka ranta ta ji sanyi. Gashi yanzu wanda take gani tamkar shine zai fitar da ita daga cikin baƙin ciki da ƙangin rayuwa, yanzu ya yi mata butulci. Ya nuna mata ba zai iya aurenta ba saboda wani ɗa namiji ya kwanta da ita wanda ba shi ba. Dama ashe soyayya da kulawan da yake bata na yaudara ne? Dama ba soyayyar gaskiya yake mata ba, yasa ta kuntatawa ya Majid, ta ƙi bin umarnin iyayenta? Ta rufe kunnuwanta da idanunta ta afka cikin makahon so da ƙauna, so na yaudara. Ta san ta yi bankwana da farin ciki har abada tunda har ta rabu da Abdulmajid masoyinta na gaskiya da ɗanta Affan. Tunawa ta da irin zamantakewan aurensu da ya Majid a lokacin da ya nuna mata tsantsan soyayyar gaskiya da kulawa. Tarin nadama ne da damuwa ya shige zuciyarta lokaci guda. Yayin da take jin farar ɗaya wani shauƙin so da ƙaunar Abdulmajid yana fiskarta. Ji take a duniya ba za ta iya taɓa rayuwa ba idan babu Abdulmajid da kuma ɗanta Affan. Soyayyar ɗanta da mijinta ne suka taru suka yi garwaye jininta da jijiyoyin jikinta. Ji take ina ma, ina ma, ina ma bata baro ɗanta Affan a wurin abbansa ba. Ina ma a ce duk abin da ya faru a zahiri ya zamto a mafarki ne. Hawayen tausayin kanta da soyayyan Abdulmajid ne yake yawo a fuskanta. Tunani take yadda za ta koma gidan mijinta wurin ɗanta Affan ba tare da ta fuskanci wata matsala ba. Amma ina, ta kasa gano nasara, ta kasa samun mafita a wannan al'amari. Jikinta ne ya ƙara mutuwa akan biye wa son zuciya da ruɗin shaiɗan da ta yi. Sannan kuma ta ƙi bin shawaran abokiyar ƙwarai ɗinta, wato Rabi'a, ta toshe kunnuwanta daga runguman gaskiya ta riƙi ƙarya. Wanda a lokacin gaba ɗaya basiranta ya toshe, gashi yanzu ta zo ta biye wa son zuciyanta ta shiga cikin ruɗin rayuwa. Ta kwanta a saman gado tare da aza kanta a saman filo, hawaye sai gangarowa suke daga idanunta. Jijiyoyin kanta sun tashi saboda tsananin damuwa da rashin makama. Cikin tafasan zuciya da makancewa akan soyayyan Abdulmajid ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alal haƙiƙa, duk wanda bai biyayya ga iyaye ba, ya biyo son zuciyarsa ruɗin shedan, yana ganin abin da ya fi ƙarfi zai zama ya fi ƙarfinsa. Ina zaman zamana a gidan mijina wanda yake so na, bai rage ni da komai ba, amma na kasa kwantar da hankalina in yi biyayya wa mijina. Gashi yanzu, wanda nake buga ƙirji nake tinƙaho da shi, ya yi fatali da ni, ya watsar da ni a kwandon shara, ya manta da wata Rahinat a rayuwarsa. Ku yafe min iyayena, ku yafe min, ka yafe min kai ma mijina, domin kun nuna min gata da so, amma na kasa yi muku biyayya. Na kasa sanya ku cikin farin ciki da walwala kamar yadda kuka sanya ni. Ya Ubangiji, ka fitar da ni daga cikin wannan taskon rayuwa, ka sa wannan kaddaran tare zama farin ciki a gare ni." Tana kai ƙarshen maganarta ta sake fashewa da wani irin kuka mai tsoma zuciyar mai sauraro da ban tausayi sosai. Ko da yake ta san rashin biyayya ga iyaye ne yasa Allah ya fara jarabtanta da son wanda ta tsana a rayuwanta a can baya, wato Abdulmajid. Gashi yanzu tana ji tana gani ɗanta da mijinta sun yi mata matuƙar nisa yanzu a rayuwa. Affan ne na hango suna wasan guje-guje shi da Afra. Masha Allah tabarakallah. Da na dube sa, kamanninsa da ya Abdulmajid sun ƙara bayyana sosai kamar an tsaga kara. Yaron gashi fariƙal kamar ɗan Larabawa. Yana biye wa Afra suna wasan ɓuya. Idan Afra ta ɓoye, sai ya kama neman ta, sai ya gano inda take, ya kama ƙirƙirar dariya yana farin ciki da murna sosai. Ita ma sai ta yi dariya ta ce, "Affan, ka kama ni ko?" Sai ya kiɗa kansa alamar eh, da yake bai iya magana ba har yanzu. Abin da kawai ya iya faɗa shine, "Ammi, Dad, sai anti, sai kuma Luba." Da yake yanzu shekaransa 1 da wata 1, da suka gaji da yin wasan suka tsaya suna hutawa, ta aza shi a saman kafaɗinta. Suna zaune aka buɗe gate, da sauri ya Abdulmajid ya kunno hancin motarsa. Yana shigowa ya faka motarsa a parking lot tare da fitowa cikin motar. Affan yana ganin daɗinsa ya miƙe zumbur. Yana miƙewa zumbur daga jikin Afra ya sheko da gudu ya nufi wurin dadinsa. Ya Abdulmajid ne ya hango tahowarsa, ya tsaya tare da faɗa fara a fuskansa yana murmushi. Affan yana zo ya faɗa jikin mahaifinsa, tsam shi kuma ya rungume sa yana jin wani irin sanyi a zuciyarsa da ƙaunar yaron nasa. Ya ɗaga su sama yana masa majijuwa, shi kuwa sai dariya yake kamar gonan auduga. Afra ta miƙe tsaye ta kakkaɓe jikinta ƙasa, sannan ta ƙaraso wurin yayanta fuskanta da murmushi ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Ya amsa mata fuska a sake, "Yauwa my lovely sister, ya kike?" "I'm fine brother," in ji Afra. "Me kuke yi a waje ƙanwata? Ba ku shiga cikin gida ba?" "Wasa muke yi ya Abdulmajid." Ta faɗa cikin shagwaɓa da sagarci. "Da kyau baby, yanzu dai let's go inside." Cewar ya Abdulmajid ya ja hannun Afra da Affan.
Yana ɗauke da Affan a hannunsa suka shige cikin falon tare da mayar da ƙofar suka rufe. Rashida. Tun daga lokacin da Faruk ya yi wa Rashida dukan wulakanci, ta ƙara shiga cikin taskun rayuwa da tsananin tsoronsa. Ta dinga yin kaffa-kaffa da kanta da kuma ‘yarta Nabila domin kada sake afkawa cikin tarkon wahala. Gashi a yanzu kwata-kwata zaman gidan ya ishe ta saboda Hajiya Karima da Sakina sun haɗe mata kai, suna gulmanta da kuma nuna ta. Suna nuna mata wani ƙiyayya ta zahiri, ji suke kamar su sheƙe ta lokaci ɗaya ta mutu. Wani irin tsananin ƙiyayyarta take ganin a cikin idanunsu, amma ba ta biye musu, sai dai ta kama gabanta ta yi abin da yake gabanta. Saratu ce kawar Sakinar shigo cikin gidan babu ko sallama. Tana tafiya ɗaiɗai kamar ba ta son taka ƙasa. Cikin yanga da kauɗi, duk kayan jikinta ya fita da suran jikinta ƙwarai. Ta kifto ta gaban Rashida. Ganin da ta yi Rashida na zaune ya mata wani irin wulaƙantaccen kallo ta ce, "Ke, jakar gidan nan, ina matar gidan take wanda ake so ake muradi?" Rashida ta ji zafin magana da ta gaya mata, sai ta wayance ta ce, "Babu jaka a gidan nan sai dai matar gida." Saratu ta yi mata kallon sama da ƙasa sannan ta ce, "Ina matar gidan a nan, baƙar ƙazama da ke kucaka wanda bata wanka. Na ji ma sai wani ɗoyi da warin dauɗa kike yi, dan Allah matsa daga wurina." "Ba zan matsa ba. Ke baki sai zo gidan mijina ki ce ki gaya min magana ba. Sannan na ji ni ƙazama ce bana wanka. Ke fa da kike karuwa baƙar ashana na gari." "Oh, ni kike kira da karuwa baƙar ashana na gari? An ce miki karuwa, me zaki yar yawon dandi da bariki?" In ji Rashida cikin hasala. Jin hayaniyansu ya tayar da Sakina daga baccin da take yi mai daɗi. Ta fito waje ta hango ƙawarta Saratu. Ta rugo a guje suka rungumi juna cikin farin ciki da annashuwa. Da ƙyar suka rabu daga runguman junan da suka yi. Saratu ta ce, "Bari ki ji, na rantse da Allah sai kin yi nadamar kira na karuwa kika yi a rayuwanki. Sai na haddasa miki fitina da baƙin ciki a rayuwa. Babu abin da zan gani sai alkhairin Allah, mugun bakinki ya faɗa kan uwarki." Sakina ta dubi Rashida cikin matuƙar ɓacin rai ƙarara a saman fuskar ta ce, "Akan uwarki Murja zai faɗi. Wai ke wace irin jakar akuyar mace ce a rayuwa? Daga kawai Sara ta zo wurina? Shine kike min bakin ciki saboda baki da kawan arzikin da za ta zo wurinki. Yar iskar banza mara farin jini ga miji, mai kama da karyan daji. Akan me zan yi bakin ciki da alakar karuwai irin ku masu bibiyar mazajen mutane? Sannan ni na wuce tunaninku sakarkarun banza masu bin bokaye da kuma malaman tsibbu." Suka kalli juna a tare suka ce, "Da wa kike? Har akwai wasu dabbobin mata ne a nan gurin bayan ku? Banzaye masu siffan birare?" In ji Rashida cikin matuƙar masifa da rashin tsoronsu. Sakina ce cikin harzuka ta ce, "Lalle yau zaki ci ubanki. Idan takamanki rashin kunya ne, zan bambance miki tsakanin aya da tsakuwa." Tana rufe bakinta kamar haɗin baki, suka rufa wa Rashida, suka dinga mata wani matsiyacin duka ta ko'ina a jikinta. Rashida tana ganin sun kawo mata farmaki, za su yi mata rugurugu, yasa Rashida ta zage damtse. Suka kaure gaba ɗayansu da azababben faɗa cike da zafin rai da fasan zuciya. Ita ma ta dinga bugu. Ta bugi wannan, ta koma ta bugi wancan. Haka dai suka ci gaba da dambe babu gaggautawa. Dim, dim, dim kawai ke tashi. Gani ta yi suna neman yi mata illa, yasa ta shammashe su, ta rarumo wani katoton ice ta buga wa Sakina a kai gwam, sannan ta koma ta buga wa Saratu icen a jikinta. Sun ji matuƙar zafi da raɗaɗi a jikinsu, suka ruga da gudu, suka shige cikin ɗakin Sakina. Tare da saka sakata suna nishi da haki. Rashida tana ganin sun sheƙa da gudu ta ƙirƙirar dariyar mugunta. Sai da ta yi mai isanta kafin nan ta yi shiru. Sannan ta ce kafafunta ta yi cikin ɗakinta cike da matuƙar farin ciki da nishaɗi. Su Sakina suka zauna a saman kafet ɗin da ke malale a cikin ɗakin suna mayar da numfashi. Saboda sun yi matuƙar tsoracewa akan lamarin Rashida sosai, domin su a su ta ma haukace ne. Saratu ta dubi Sakina ta ce, "Lallai kishiyar nan taki ta haukace ba ta da hankali. Wallahi na san da a ce mun tsaya tsab za ta iya kashe mu." Sakina ta ce, "Ta kashe mu fa kika ce ‘yar uwa. Sai ka ce rayukan dabba? Ai ba za ta iya kashe mu ba wallahi, sai dai a yi kashe-kashe a cikin gidan. Kashe-kashen ma kuwa irin na 'yan Boko Haram, saboda ni dai ba ƙyale ta zan yi ba. Haka kawai ina ji ina gani in bar ta jibge ta jibge banza? Ki barin da ita, na yi rantsuwa da girman Allah sai ta gane kuranta. Ƙawata, abin da za a yi kawai mu je wurin boka Jakurnayi. Mu sa ya kassara mana rayuwanta, saboda ni a duniya babu abin da na tsana kamar kishiya. Kar ki ji komai Sakina. Rashida sai ta fita ta bar miki gidan nan da kafafunta. Ai ita wannan a wurina karamar alhaki ce ba abun tada hankali ba." Sakina ta gyara zaman da ta ce, "Ya kamata mu saka ranar da za mu je wurin boka Jakurnayi fa." "Kar ki damu ƙawata, idan na koma gida zan yi nazari da tunani akan wannan magana." Cewar Saratu tare da saka hannu cikin handbag ɗinta ta ɗauko kullin magani. Ta miƙa wa Sakina a hannu ta ce, "Boka ya ce ki dinga zuba Faruk wannan maganin a cikin ruwan wanka yayi wanka da shi. Sannan ya ce ya kamata ki ƙara tashi tsaye. Saboda idan Faruk ya saki Rashida, duk abin da Hajiya Karima take yi mata na tasko zai dawo kanki. Saboda ita Hajiya Karima da kike ganin ta, a tsaye take kuma hatsabibiyar mace ce. Hatsabibiyar ma ta gaban kwatance.
Ba ta da tausayi, ba ta da imani ko kaɗan a rayuwarta, muddin akan cikan burinta ne. Sakina ta yamutse fiska ta ce, "Ahab, maganan banza maganan wofi. In dai rashin mutunci da zalunci take takama da shi, ai ta kawo kanta gidansa. Bari in gama da wannan ƙaramin alhakin Rashida, sannan in dawo kan wannan tsohuwar kariya. Daga nan sai mu buga buru ubani da ita, a gani ni da ita ko waye zai yi nasara." Saratu ta bushe da dariya sosai ta ce, "Daɗi na da ke Sakina baki da sauƙi wurin rashin mutunci da iya shege. Irin ku ne a cikin mata ake cewa ko shedan tsoron ku yake, saboda kun san kan tukku da makirci iri daban-daban. Faɗi ki ƙara, ko shedan yana tsoron irin mu. Ni ba zan zama sakaryar mace, miji ya dinga juya ta son ransa ba, balle wata banzar mahaifiyarsa mai fuskan goggon biri. Har ta samu iko, ta samu damar da za ta min iko a gidan mijina, ina." Saratu ta murmusa ta ce, "Gaskiya tsarinki da yadda kike tafiyar da rayuwanki yana burge ni sosai. Shi yasa kika gaban da wata kawar da tafi ki matsayi a wurina. Ni ma ban da tamkar ki Sarat baby, mai farin jini," in ji Sakina cikin zolaya da wasa. "Ai kuwa na ji daɗi da na kasance on top a wurinki. Baki da damuwa ƙawata ta kaina," in ji Sakina cikin annashuwa da nishaɗi sosai. Suka lale da junansu sannan suka ci gaba tattaunawarsu akan tsarin rayuwarsu. Masu sauraro, bari in ja ku mu je ɓangaren su Rahinat kuma mu ga wace wainar ake toya a can. Dadi ne ya kalli Momi Khadija cikin muhimmancin maganar sa ya ce, "Hajiya, ya maganar da na miki ne? Ina nufin maganar da ni da ke akan batun Rahina ta fitar da mijin aure, amma shiru babu bayani na komai daga gare ta." Momi ta numfasa ta yi huci ta ce, "Alhaji kenan, na gaya maka saƙonka tun kwanaki 4 da suka wuce na sanar mata, amma ni ba bata yi min bayani akan komai ba." "Bata yi miki bayani ba? Da ita a tunaninta zuba mata idanu zan yi ina kallon ta babu aure ne? Bata isa ba, ta yi kaɗan ta mayar da ni ƙaramin mutum, bata isa ta mayar da ni mutumin banza ba. Wai ina ma wanda take kiran tana son sa shine zaɓin ta. Wannan ta bijirewa umarni na saboda son sa da ƙaunarsa. Ba shine wanda tace shine zaɓin ran nata ba?" Momi ta ce, "Ni ma bata gaya min komai game da shi ba. Ni fa in taƙaice maka babu maganar da ke shiga tsakanina da ita sai gaisuwa. Yanzu ma kallo ɗaya za ka yi mata, ka gane tana cikin tsananin damuwa, saboda duk ta rame ta yi fari, daga ganinta tana ƙunshi cikin baƙin ciki ne kawai. Babu abin da ya dame ni damuwarta da duk halin da za ta shiga, ita ce silan faruwan haka. Da a ce ta kasance mai biyayya da haƙuri, da bata shiga cikin kuncin wannan damuwan ba. Saboda haka, tashi ki je ki kira min ita." "To Alhaji," Momi ta faɗa sannan ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin Rahinat. Ta bar Daɗi sai jijjiga kansa yake yi yana tunani da nazari akan rayuwa. Momi tana tura ƙofa ta shiga ɗakin Rahinat. Ta iske ta zaune a saman sallaya tana addu'ar neman mafita akan Allah Ubangiji ya bata ikon cinye wannan jarrabawa na rayuwanta. Ga Kur'ani a gefenta wanda bata daɗe da gama karanta sa ba. Tana ganin Momi ta shafa addu'ar ta saman fuskanta, sannan ta juyo ta fuskanci Momi ta ce, "Barka da yini Momi." "Barka dai Rahinat, ki zo daɗin ki yana son magana da ke." In ji Momi cikin matuƙar ƙaunar ƴar tata. "To Momi," ta ce tare da miƙewa saman sallayan tana naɗe ta. Momi kuwa tuni ta fice daga cikin ɗakin Rahinat ɗin bayan ta isa mata saƙon baban nata. Cikin mutuwan jiki Rahinat ta saka hijabinta tare da nufo ɗakin baban nata. Tana isa ta yi sallama ta shiga cikin ɗakin kanta a ƙasa cikin girmamawa. Momi ta amsa mata. A lokacin ne Rahina ta samu wuri ta zauna tana jiran abin da zai fito daga bakin baban nata. Dadi ya mata wani irin kallo mai nuna alamar kashedi ya ce, "Rahinat." Ta amsa ta ce, "Na'am Daɗi." "Ina maganar mu ta kwana wanda na sha miki akan fitar da mijin aure. Amma kin share ni tare da yin kunyan uwar shegu da magana ta. Ko kuwa nufinki in saka ki a gaba ina kallon ki ne ba tare da kin yi aure ba? Ko a ganin ki kin fi ƙarfi na ne kamar yadda kika fi ƙarfin bin umarni na? Wallahi ki fita a idona. Ki fito da miji zaɓin ranki in yi miki aure kowa ya huta da marar jin magana." Rahina ta ɗago idanuwanta duk ruwan hawaye ya cika su tas ta ce, "Ka yi haƙuri Daɗi, ka ƙara bani lokaci, wallahi ba sharewa ne da maganan ka ba. Wanda nake so bai gama shiryawa ba, ya ce min bai ida kammala gidansa ba." "Ina ruwana da wanda kike so bai kammala gidansa ba? Ki ce ya turo magabatansa kawai a saka muku rana a yi auren, ko a gidan haya ne ya kai ki babu damuwa ai. Tunda kin ji kuma kin ce kina so a haka." Hawaye yana kuranya daga idanun Hina ta je ta kalli Momi tare da kyafta mata ido akan ta sanya baki cikin wannan magana. Ta rausayar da kai ta mararece fuska ta ce, "Dan Allah Daɗi ka tausaya wa rayuwata ka ƙara bani lokaci in fitar da mijin aure. Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na yi muku a rayuwata. Ba zan ƙara bijiwa umarninku ba, amma ka yi min uzuri zuwa gaba kaɗan." Dadi ya harzuka, zuciyarsa sai tafasa take sosai, ya daka mata wani irin tsawa ya ce, "Ya isa, dakata da surutun banzanki, babu wani daɗin bakin da zaki min Rahinat. Bayan kin riga kin kunce min zani a kasuwa cikin mutane? Saboda haka, na baki kwana 3 rak, ki fito da mijin aure, idan ba haka ba, ki tattara kayan ki bar min gidana. Ki je duk inda kika zaki iya shiga a cikin faɗin duniyar nan babu ruwana." Momi ta yi carab ta amshe maganar ta ce, "Amma Alhaji wannan hukuncin ina ganin yayi tsauri da." Dadi ya katse ta tare daga mata hannu ya ce, "Dakata Khadija, ki bar ni in zartar da hukunci da ya dace in yi. Lokacin da ta bijira umarni na, waye ya ce mata bata kyauta ba?
Saboda haka ba zan canja magana ta ba har abada. Allah ya huci zuciyanka Alhaji, in ji Momi cikin matuƙar tausayin ‘yar tata. Rahina tana durƙushe a ƙasa tana zub da hawaye na kunci da baƙin cikin rayuwa. Cikin muryan kuka ta ce, "Ka yi min rangwame don Allah Daddy, ka tausaya min, kada in faɗa cikin gararin rayuwa. Na yi nadama wallahi fiye da tunaninku. Na san na sanya ku cikin baƙin ciki da takaicin rayuwa. Amma ku tausaya min, ku yi min afuwa domin kada in afka makauniyar hanya da bata dace ba." Ba zan ji tausayinki ba, domin ni ma baki tausaya min a lokacin da na haɗa aurenki da Abdulmajid ba. Abin da kika dama kika yi masa na ɓacin rai, saboda kin fara fuskantar ƙalubale a rayuwa, shine kike so in ji tausayinki. Ke, ba da lokacin ɓatawa a wajen nan. Wuce. Da Daddy zai wuce daga cikin room ɗin, Rahina ta riƙe masa kafa ɗaya. Tana roƙonsa da ya ji tausayinta, amma da yake Daddy yana da kafaffiyar zuciya, ya tura ta ta faɗi ƙasa, ya yi ficewarsa daga cikin ɗakin. A kwance sai da zigan kuka kawai take yi babu ƙaƙƙautawa. Shashshekarta ne kawai ke tashi. Momi ce ta zo ta da Rahina ta zaunar da ita tana tausayin rayuwar ‘yar tata. Ta rungume ta a jikinta tana bubbuga bayanta alamar lalashi ta ce, "Ki daina kuka Rahinat, wannan abin da yake faruwa jarrabawa ce daga Allah. Sannan ki sani yana daga cikin illar rashin biyayya ga iyaye da bijirewa umarninsu. Da kin karɓi auren mace ta hannu bibbiyu, kin yi haƙuri da dangana, da yanzu kina cin kina jin daɗi da farin ciki. Amma yanzu ki dage da yin addu'a akan Allah ya sassauta zuciyar mahaifinki, sannan ya baki ikon cinye wannan jarrabawa na ƙaddarar rayuwarki." Amin Momi. Alal hakika na san na taɓa babban kuskure a baya na rashin bin umarninku. Na san haƙƙinku ne yake bibiyata da na Abdulmajid da na ɗana Affan yake bibiyata. Yana hana min sukuni. Ina son ki ci gaba da ba Daddy haƙuri har ya haƙura, ya bar ni zuwa gaba in samu mijin aure. Dama ba kina da saurayi ba? Ina wannan da yake so a ranki? Ki ce masa to ya turo magabatansa mana. Hawaye ne suka zubo mata ta share ta ce, Momi ya cuce ni, ya kuma yaudare ni ya fasa aure na. Subhanallahi, Rahinat, akan wani dalili zai fasa aurenki kuma? Akan hakkinku ne Momi, akan sa ne, da biye wa son zuciya da ruɗin duniya. Rahinat ta kwashi labarin tun farkon haɗuwanta da MB da mafarin soyayyarsu ta sanarwa Momi, har zuwa ƙarshen rabuwansu inda ya neme ta da lalata ta ƙi. Bata labarin komai da komai, tana kai ƙarshe ta sake rushewa da wani sabon kuka ta ce, "Ta ya kike tunanin zan samu sassauci a rayuwata akan irin wannan abun da na aikata? Hakika na yi nadama da bata da amfani ni Rahinat." Ki daina faɗan irin waɗannan kalaman Hinat. Shi Allah Ubangiji mai gafara da tausayin bayansa. Da za ki aikata zunubi har ya kai yawan teku, zai iya gafarta miki idan kika nemi gafaransa, kuma ya saka ki cikin aljannansa. Da za ki aikata abubuwan lada har ya cika ya ambaliya, Allah yana iya juya ki ki aikata wani mummunan sabo. A ƙarshen rayuwanki sai ki shiga wuta. Saboda haka ki kiyaye wannan. Babu wanda ya san shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Amin mahaifiyata, na gode. To masu sauraro, ga dai Rahinat nan alamun nadama sun fara bayyana a gare ta. Yanzu ya kuke gani? Za mu shirya ne mu je mu taya ta ba wa Majid haƙuri ko kuma dai a bata ta ƙara gasuwa tukunna? Sannan kuma irin jibgan da ta sha a hannun MB, na yi tunanin zan ga saƙonni na cewa ga lemo, ayaba da kayan cece kala-kala a kai wa Rahinat asibiti. Sai na ji shiru, na ce a'a, to ba kwa tausaya mata ne, ba ku tausaya wa halin da ta shiga ba ne yasa ba ku turo da saƙon da za a kai mata zuwa asibiti a yi jinyanta ba, gashi yanzu har an sallame ta. To ai shikenan, bari mu zuba ido mu ga me zai faru a zuwa gaba insha Allah. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu Rabbi. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia. Na gode da comments naku da like da sharing da kuke yi. Sai a gobe in Allah ya yarda. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.